وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله.
باب الفرائض. عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألحقوا الفرائض بأهلها فما بقي فهو لأولى رجل ذكر، متفق عليه. باب الفرائض babi ne da yake magana dangane da hukunce-hukuncen rabon gado. Lafazin alfara'id jam'i ne na kalmar alfariza. Idan an ce alfariza shine almalul mawrus, dukiya wadda ake gada. An gane ko? Duk da cewa alfariza kuma yana ɗaukar rabo wanda ake baiwa mai cin gado, kamar yadda nasiban mafruda, rabo ne a ban kaddarawa da za a baiwa kaza, a baiwa kaza. A cikin ayar lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walin nisa'i nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kathur nasiban mafruda, yani nasiban muqaddara yu'ta li kulli wahidin min alwarisina. Rabo abin yankawa sananne wanda ake baiwa kowane ɗaya cikin masu cin gado. Da haka kenan idan an ce alfara'id, ko ka ce su ne kaso kaso na dukiya da ake baiwa magada, ko ka ce alfara'id shine ma'arifatu ma ya ta'allaqu bil irsi, sanin hukunce hukuncen da suke da alaka da dukiyar gado. Wa an ibn Abbas radiyallahu an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: alhiqul fara'id bi ahliha, ko bayar da dukiyoyin gado bi ahliha ga ma'abutansu. Dukiyoyin gado na farilla ko bayar da su ga ma'abutansu. Fama baqiya, abin da duk yayi saura, fa huwa li aula rajulin zakarin, to wannan ana bayar da shi ne ga namiji mafi cancanta. Li aula rajulin zakarin, ga namiji mafi cancanta, ko ka ce mafi kusanci. Malam yayi lamba daga kasa, ya ce alfara'idu, abin da ake nufi da alfara'idu al-ansiba'u, rabo, domin al-ansiba jam'i ne na nasib, min ma'khuz min qawlihi nasiban mafruḍa, wa ahluha al-mustahiquna laha هم المذكورون في قوله يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل هذا الأنثيين. Da aka ce alfara'id, ko yi riskar da su, ko bayar da alfara'id li ahliha ga ma'abutanta. Su wane ne ma'abutanta? Almustahiquna laha hum almazkuruna fi qawlihi yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhihi al-unsayayn. Su ne aka ambata cikin wannan aya, Allah na muku wasiki cikin lamarin ƴaƴanku ga dukkan namiji a bashi rabon mace biyu zuwa ƙarshe. Wa aula rajulin zakarin, idan an ce namiji mafi cancanta, huwa al-asabatu, su ne abin da ake kira al-asaba, masu cin gado ta hanyar asibci ba ta hanyar farli ba. Ayil baqi ba da istikmali ashabil furudi ansiba'ahum, wanda yake cin abin da ya ragowa bayan ma'abuta farilla sun karɓi rabansu, ya kuni li aqrabil asabati, wannan za a bayar da shi ne ga mafi kusancin asaba min rijal, cikin mazaje. Har yanzu duk wannan zancen zai zama kamar zaurance idan ba mun ƙara bayani ba. Shi rabon gado dukiyar iri biyu ce, ko dai abin da yake farali ko abin da yake asib. Ko a ce a ba mutum sulusun dukiya, wato sulusi shine 1 bisa 3, one third, ko a ce a ba mutum sulusani na dukiya, wato 2 bisa 3 na dukiya, ko a ce a ba mutum sudusun dukiya, 1 bisa 6n dukiya. Ya zama kashi nawa kenan? Kashi shida. Wannan su da ake kira fara'id, domin kowane daga cikin su farilla ne, farida farida ce kenan. Idan matambayi ya tambaye ka kam adadul fara'id min al-irs, sai ka ce guda shida ne, ko dai an-nisfu ko ar-rubu'u ko as-sumunu, wannan ajin su ɗaya, ko kuma as-sulusu, as-sulusani, as-sulusu, wannan ajin su ɗaya. Idan ka hada ya zama nawa? Shida. To dukkan wanda ba wannan ba shine ake kira asibci, wanda kai ba a ce a baka rabi ko a baka 1 bisa 6 ko 1 bisa 3 ko 2 bisa 3. Kai idan mai 1 bisa 3 ya ɗauka ko mai 2 bisa 3 ya ɗauka, sauran da ya rage sai a ce naka ne in kai kaɗai ne, ko naku ne kai da wani da wani, in kai da ɗan uwanka ne namiji daidai wa daida, inda mace ne lizzakar misal hazul unsayi. Shine mai rahabiya ke cewa wa'lam bi anna al-irsa naw'ani huma fardun wa ta'sibun ala ma qusima. Fal fardu fi nafs al-kitabi sitta, la farda fil irsi siwaha al-batta, nisfun wa rub'un thumma nisfu ar-rub'i, was-sulusu was-sudusu bi nafs ash-shar'i, was-sulusani wa huma at-tamamu Fa hafaz fa kullu hafizin Imam. Wato dukiyar gaba ɗaya gida biyu ce, ko dai a ce wani ya ci da asibci, ko a ce ya ci bil fardi. Shine ce shi al fardu ɗin nan guda shida ne. Nisfun ba shine muka ci rabi ba, wa rubu'un ba shine muka ci ɗaya bisa huɗu ba, wa nisfun rubu'i da rabin rubu'i, rabin rubu'i ya zama ɗaya nawa bisa nawa? Ɗaya bisa takwas kenan. Dan abu idan an kasa shi huɗu, sai ka ɗauki ɗaya cikin hudun ka raba shi biyu, in ka haɗa gaba ɗaya ya zama nawa kenan? Ɗaya bisa takwas, shine wa nisfun rubu'i. Wasulusu wasudusu, ga sulusi ga sudusi, bi nassi shar'i, duk da nassin alqur'ani. Sai ce wasulusani wa huma tamam, na cikon shi da shine as-sulusani, shine cikon. Fa hafas fa kullu hafizin Imamu, haddace, dukkan mai haddace abu zai zama shugaban jama'a watan wata rana. In baya haddacewa fa ba zai yi ba kenan. To abin da ya rage gaba ɗaya ta ce masu sulusi ne. To wannan shine abu da ake so na farko ka gane a cikin gado kenan. Wajen dukiyar gado, dukiyar da iri biyu ce, ko farali ko tasibi. Duk wanda suke ci da farali ɗin nan kuma sanannu ne, wanda suke ci da tasibi kuma sanannu ne. An gane ko? Yanzu idan muka ɗauki nusufi, rabin dukiya, mutum nawa ne ke samun rabin dukiya a cikin rabin gado gaba ɗaya? Mutum biyar ne. In ka san sai da Qur'ani ya bayani ka huta. Shikenan sai ka zo ka ɗauki rubu'i, mutum nawa ne ke cin rubu'i a cikin gado gaba ɗaya? Mutum biyu ne. In ka zo su ka riga ka huta. In ka zo wajen sulusi, mutum nawa ne ka san su ka wuce. In ka zo wajen sulusani, mutum nawa ne ka sani. Sudusi nawa, mutum nawa ne ka sani. Duk wannan malamai sun tara, sun fayyace, sun rubuce, sun zayyana. Misali ɗaya kawai da zan bayar, da ya zo wajen nisfi sai ce wa nisfu fardu khamsatu afradi. Shi idan kada an ce a bayar da rabin dukiya, to wanda suke da rabin dukiya kalar kalar masu cin gado ne har mutum biyar. الزوج والأنثى من الأولاد وبنت الابن عند فقد البنت والأخت في مذهب كل مفتي وبعدها الأخت التي من الأبي عند انفرادهن أم معصبي. Ba shi kenan guda biyar sun kare ba. الزوج, miji na iya gadar rabin dukiyar matarsa yaushe? In ba ta da walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Daga nan sai ya mace tana iya cin rabin dukiyar da babanta ko babarta ta bari yaushe? In ba kowa sai ita, wa in kana wahidatan falaha nisfu. Daga nan sai bintul ibni, tana da ɗa namiji sai ya haifi ya mace, to ɗan ya mutu, daga baya sai ƴar matar tana nan, sai ka mutu ba mai cin ka gado sai ita, za a ba ta mai rabin dukiya daidai take da ƴarka da ka haifa. Ita ma ta shiga ƙarƙashin faɗin wa in kanar wahidatan falahan nisfu. Daga nan sai wal ukhtu kenan, ƴar uwa. Ƴar uwa ɗin nan wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, da kuma ƴar uwa wadda kuke uba ɗaya, in ka hada sun zama biyar. Miji, ya ta ciki, jikanya wadda ɗanka namiji ya haifa, daga nan sai wa? Ƴar uwa wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko ƴar uwa wadda kuke uba ɗaya. Namiji zai wala kuma su ma taraka zuwa jikin ya wadda ka haifa da cikin ka, wa in kana wahidatan fala annisu. Haka ya wadda ɗanka namiji ya haifa, ita wa in kana wahidatan fala annisu, duk sun shiga ƙarƙashin wannan. To wannan fa guda biyun, yar uwa uwa ɗaya uba ɗaya da yar uwa uba ɗaya, can suna ayar ƙarshe cikin sautin nisa, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma taraka. Falaha, ita al-ukhtu din, sawa'un kanat shaqiqatan aw kanat li abin, nisfu ma taraka wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad. Shi in zai gaje ta, zai gaje ta ne in ba ta da, ya gaji me kenan? Ya zai gaji rabi shi kuma duka. Shi yasa da aka ce ita tana da rabi, sai aka ce shi kuma zai gaje ta. Sai ka koma can lizzakari mislu hazil unsayi, tunda ita ta gaje shi ta samu rabi, shi in zai gaje ta me zai samu? Duka. A ya zama asibiti ke. Ai ba wani salamu alaikum za a gaba ɗaya sai lissafin ya tafi. Ku gane dai cewa dukiya ta farali da ake ci kala shida ce, bayanin ta ya gabata, wadda duk ba wannan ba ta zama asibci. To a babin rabon gado so ake ka gane su wane ne suke da farali kaza. Yanzu mun yi buga bayani dangane da nisf, masu cin sakala biyar ne ko? To rubu'i masu cin sakala nawa ne? Sudusi masu cin sakala nawa ne? Sulusani masu cin sakala nawa ne? As-sulus masu cin sakala nawa ne? As-sul masu cin sakala nawa ne? Idan ka gane wannan duk Gaba ɗaya an tattara maka shi, an jumlace maka cikin ayoyi guda uku a suratul Nisa'i. Aya ta farko yusikumullahu fi auladikum zuwa ƙarshen ta, sai ta biyu mai biye da ita wa lakum nisfu ma taraka azwajukum zuwa ƙarshen ta, daga nan sai ayar ƙarshe a surar yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala. Duk mai son ya fahimci rabon gado ya zama wajibi gare shi ya haddace ayoyin nan guda uku. In bai haddace ba, shi dai in ana kasuwar rabon gado baya wajen, dan baya da jari. Dole sai mutum ya kiyaye waɗannan ayoyi guda uku.
Ya kamata a mana bayani a karatu.
Eh?
A ajiye karatu a mana bayanin mai ne.
Ina fatan kun fahimta da kyau. To kaga yanzu waɗannan ayoyi guda uku da duk wanda ke son fahimci rabon gado sai ya kiyaye su. Abinda kawai zan yi mana alƙawari shine idan mun je ƙarshe ma iya ɗaukar su mu fassara su wani lokaci. Su duka waɗannan ayoyin guda uku sai mu fassara su don su shiga kasi su bi mu abin da za mu karanta na hadisai su tafi. Amma kar ku ɗauka cewa wannan zai iya sa mu fahimci rabon gado gaba ɗayansa. A'a, za mu fahimci dai manya-manyan jigo cikin rabon gado da ya kamata mu fahimta insha Allah. Da haka zan dakata da mu a nan gurin sai gobe lokacin kwakwalwar ta huta, yanzu an kwaɗaitar da ita, gobe sai ta zo da maitar fahimta. To lokacin insha Allah zai mu faɗa abin da za mu faɗa. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Rubutowa da rubutu wara-wara wanda ba zai wahalar ba wajen karantawa. Ko kuma nan gaba dai idan muna so mu samu sauƙi, dole wani ya riƙa karanta tambayoyin ya tace su tun kafin mu kare karatu. Da an gama sai ya riƙa karantowa. Da in ba haka ba in gama in karanta yana da wahala masa. Tambaya ta farko da ke hannuna mai ita yana cewa yana tafiya sai ya tsinci agogo, shi ma zai yi shela ko ba zai ba? Kai kamata ka biyo kanka ansa doriya akan karatun da muka yi. Wannan kuma ce ya tsintuwar kuɗi kamar naira 150, abin da mutane suke a wurin da mutane suke zaune, yaya hukuncin wannan? Dan Allah zan faɗa mana gamammiyar ansar da kowa da ya fahimce ta tun jiya da ba zai rubuto wannan ba. Muka ce matsayin mutane dangane da wadata ko rashin wadata kala nawa ne? Kala uku. Akwai na daraja ta ƙasa, akwai na daraja ta tsakiya, akwai na daraja ta sama. Muka ce to duk abin da mutanen da ke daraja ta tsakiya ba sa kulawa da shi, to irin wannan idan mutum ya tsince shi ba sai ya yi cigiya ba, zai cika, zai yi amfani da shi. Ina ba ta fahimta, ba maganar cigiya, sai dai inda ya ɗauka kafin ya kai ga yin amfani da shi wani ya zo ya yi cigiya ya jira shi ne, to dole ya ba shi kansa. Amma matuƙar ba wanda ya cigiya zai yi amfani da shi. Wannan mun riga mun faɗi wannan tun jiya, saboda haka gaba zai abin nan ba. Ko duk abin da idan ka ajiye shi zai salwanta, kamar dafaffen abinci ka gan shi wani ya ajiye wani wuri ka zo ka tsinta, ko wani tafiya ya jefar da shi ne, ko a daure cikin leda ko wani abu, ta yadda in aka ce za a ajiye ma zai lalace, duk wannan za ka yi amfani da shi. Sai dai in mai shi ya zo to za ka biya shi, in bai zo ba shi kenan. Wannan mun riga mun faɗi wannan tun jiya. To kaga cewa ga wani abu wanda mutane yan tsaka tsakiya ba za su ba shi kulawa ba, ba za su damu da shi ba, wani abu ne da zai iya canjawa daga wannan bi'a zuwa wancan bi'a, wato daga wannan environment zuwa wancan environment. Ya danganci zama na ƙauye ko zama na gari. Kila a wurin da abin da tsakatsakiyar mutane a nan gari ba za a kula da shi ba, yan a ƙauye ne ko wani ko za ka samu za a iya kulawa da shi. Ko a wurin da yake mawadata tsakatsakiyar su ba za su kula da shi ba, idan ka zo wuri fakirai tsakatsakiyar su din ma za su iya kulawa da shi. To don haka wannan ana mu'amalantar kowane gari da bi'ar su. Ashe ba za ka iya ba da wani adadi na kuɗi ba cewa in kuɗi ne sun kai kaza za a ba da sigiya, in ba su kai kaza ba za a ba da sigiya ba. Za ka kalli urfin mutane, a ɗabi'ar mutane, shin wannan za su ƙirga shi a matsayin mai yawa ko mara yawa? Kawai shine abin da aka ɗauka. Na.
Game da babin tsuntuwan nan baki ɗayansa, mun gama can cikin fiƙo suna cewa idan mutum ya yi tsuntuwan wani abu bai ɗauka ba saboda gudun zai ta zan neman mai shi tsawon shekara guda, sai wani wanda ba zai ci giya ba ya zo ya ɗauka, sai daga baya ne abun ya zo, to wanda ya ganin nan shi zai biya abu. Shin suna da haƙƙi ne ko kuma ijtihadi?
Ijtihadi ne. Wani ya yi irin wannan tambayar a cikin nan gurin, ba riga na zo kanta ba ne ba. Ya ga abu sai ya ga shi ba zai iya ɗaukan ɗawainiyar cigiya ba, sai ya tafi ƙyale shi bai ɗauka ba. Shin yana da laifi? Kaga kamar makamanciyar wannan ce. Ka ƙa'ida ba da laifi tunda bai ɗauka ba, ba da laifi. Wani kuma yana cewa shi ya yi tsuntuwar Kuma ya kafa shaidu a kai. To amma yana cigiya kafin ya kai ga samun mai shi kuma sai shiga wani hali na tsananin rayuwa. Sai kira wannan shaidun ya ce musu to gaskiya zai taɓa wannan kuɗin da ke wurinsa dan ga halin da yake ciki. To me hukuncinsa? Hukuncinsa dai idan ya ci zai rubuta. Dai idan mai su ya zo to yana bin ka bashi kenan. Ba za ka tozalta ba kan ga kuɗi a hannunka. Matukar larura ce da har tsakani da Allah ya ta tabbata a matsayin larura ta gaske, to za ka yi amfani da kuɗin, amma ka tabbatar rance ne, bashi ne. Idan mai su zo za ka biya shi, in ko bai zo ba har aka yi shekara kuma har ma lokaci ya wuce, shikenan kaga sun zama naka kenan.
In shaidun ne suka ce suna son
A ba zai ba su ba, idan shaidu ne ba zai ba su ba. A waɗannan guda biyu na ƙarshe duk suna bayani ne kan cewa kan dangane da ajiye ababen hawa. Akwai wanda suka ce ababen hawa da ake shigo da su har a matso kusa da masallaci sukan hana haɗuwar sahu galibi. Akwai kuma waɗanda suke cewa ababen hawan sukan yi cunkoso har wanda yake son ya wuce cikin gida baya samun hanya. Da haka suna ba da shawara dai da mutane masu halartar karatu kowa a bashi haƙƙinsa. Ni ban sani ba ko wace hanya ake bi a gayyaci yan agaji, amma da yan agaji ya kamata su riƙa zuwa suna tsara ababen hawa ɗin da kula da su. Dan kila rashin tsaro daga waje shi ke sa kowa na ƙoƙarin ya shigo da mashin ɗinsa ko kekensa ciki. Amma inda akwai tabbacin cewa ɓangare kaza masu mashina su ajiye, ɓangare kaza masu kekuna su ajiye, ɓangare kaza masu motoci, kuma akwai yan agajin da adadin su ya kai biyu ko uku, wannan ya tsaya wurin motoci, wannan kaza. Kuma ka'ida shine matuƙar an shigo an fara karatu wani ba zai ɗauki abin hawarsa ba har sai an tashi da minti 5. Dan an riga an yi sallama kenan daga sallar isha'i da minti 5, ana sa ran kowa je wurin nashi. To kaga ina ga wannan zai taimaka. Amma yanzu har kafin mu samu amincewar su, Malam Dawud, mun daura nauyin akan ku.
Mun ga wa daraktan mun ce haɗa mu da daraktan local government bai komai ba, shine Sabitu. Mun ga masa ai gar kowa ya sani ma.
Malam Sabitu yau bai zo ba.
Tun lokacin da ka fara magana ba.
Akwai ma wani darakta na agaji, shi ma yana ganin shi duk, kuma gashi duk suna zuwa amma cikin farin kaya. To wannan dai mun ɗora wannan nauyi ga yan agaji da Allah su bayar da haɗin kai don a samu wannan tsari wajen ajiye ababen hawa da tsaro. Allah shi taimaka mana. To wannan sun dai tambayoyin da na sami iya karantawa.
Malam, assalamu alaikum.
Na.
Malam, ni tambaya ta a nan malam shine wannan abin da Annabi ya ce man awa dalatan fa huwa dal. To malam, ni wannan kalma malam ta dal ɗin nan a nan da kuma yadda ta zo a waje da ka dalan fahada da kuma kullu bid'atin dalala, malam, sai yake so in ji dan ƙarin bayani.
Eh. Eh. Ita kalmar dal ko abdalal a cikin Alkur'ani tana da ma'anoni guda uku. Tana zuwa da ma'anar jahilci, mutum ya jahilci abu. Ka fahimta da kyau? Kuma tana zuwa da ma'anar kafirci, mutum ya kaucewa tafarki madaidaici kenan. An fahimta ko? Tana zuwa da ma'anar fahimtar abubuwa bisa yadda yake ba, ka fahimce shi amma ba haka yake ba. Duk wannan akwai shawahid da Alkur'ani da ke nuna haka. Kayan Annabi Yaqub da suka ce da shi tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Me suke nufi da dalal a nan gurin? Rashin fahimta, amma ba suna nufin batacce ne ba, tunda ya annabin Allah su ce masa batacce. Domin dalalikal qadim rashin fahimtar abu yadda ya dace, su suna ganin bai fahimci abin da ya dace ba. Me rashin fahimtar da suke tuhumarsa da shi? Suka ce la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dalalin mubin. Yanzu Yusuf da dan uwansa a fifita su akan wajen soyayya bayan ga mu ne gwaraza masu ƙarfi, mun fara amfani ma mun zama samari, su ko suna yara yan ƙanana. Inna abana lafi dalalin mubin, lalle babanmu na cikin rashin fahimta mabayyani. Dan inda yana cikakkiyar fahimta, ya za a yi fifita waɗancan yara yan ƙanana guda biyu akan majiya ƙarfi samari karti har guda 10, ya fifita guda biyu akan su, wani amfani za su yi masa? To shine can suka ce innaka lafi dalalikal qadim. Ad-dalal al-qadim yani min tafdil Yusuf alaihim kama ra'u aw kama yazum. To kaga dalal a nan gurin adamu ma'rifatul haqiqa kenan, sanin rashin haqiqa. Ha kuma kamar wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan fagana wa wajadaka dallan ay wajadaka dallan yani ala ghairi ma'rifatil haqiqati min al-amri fahadaka bi inzal al-wahyi alayk wa inzal al-kitabi alayk.
Ubangiji ya same ka baka da sani sai ya sanar ka baka san wani abu da wannan ko shine abin da Qur'ani ma da kansa ya tabbata, shine abin da dama daga cikin ayoyin Alqur'ani suka tabbatar. An fahimta ku? Amma wannan kenan. Haka kuma misali wa dalla anhum ma kanu yaftarun wa qalu aiza dalalna fil ardi inna lafi khalqin jadid bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun. Dalla anhum bima'ana ghaba anhum, ad-dalal bima'ana al-ghiyab. Wa qalu aiza dalalna fil ardi yani idza ghibna fil ardi sirna turaban sirna izaman wa turaban a inna lafi khalqin jadid marratan ukhra bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun. To waɗannan dai su ne ma'anonin. To da haka idan ka dawo kan wannan hadisi cewa ba mai ɗaukan dalla illa dal, yani man la ya'rifu haqiqata, matukar mutum ya ɗauka ba da nufin yayin shela ba, kawai ya riƙe ya amfani da shi, to bai san hukuncin ta ba ne ba, batacce ne. Kaga a nan gurin ba a nufin batacce wanda ba musulmi ba, ba a nufin wanda bai san wannan hukuncin ba ne kawai. Na
Malam, menene sunan littafin da ka kawo waƙen nan a cikin sa?
Wannan wake suna cikin manzuma ne ta rahabiyya, yana ɗaya daga cikin ƙananan littattafai da aka wake hukunce hukuncen rabon gado. Ar-rahabiyya kusan baiti 300 da wani abu ne, na manta adadin sa. In mutum da ya haddace shi kan zai samu ya haddace jullu ahkamil miras, mafi yawan hukunce hukuncen da suke da alaka da rabon gado. Komai ya kawo maka shi a wake cikin sauƙi.
Wala idan ka cinye dabba da kasance bayan an samu shekara kuma sai mai dabban ya bayyana, kai kuma a lokacin baka da halin biya, ya za a yi wannan yanayi?
Ai tambayar da muka yi ɗazu ta shafi wannan. Kai amfani da dukiyar da ka tsinta ko mai shi bai zo ba, daga baya ya zo zaka biya shi, ta zama bashi akan ka kenan, zaka biya dole. Na'am, me kace malam?
Malam, a game da maganan mutumin da ya bar ɗa ya haifi ɗa ya mutu, yan tafi rabin dukiyarsa. Idan ɗa ne ya haifi ɗa, idan ya ce ta haifi ya ba, za ta iya cin wannan rabin dukiyar?
A ka'idar rabon gado, ‘ya'yanka wanda ka haifa kai tsaye za su ci gadonka, amma jikoki iri biyu ne. Jikoki da ‘ya'yanka namiji ya haife su, to wannan za su ci gadonka. Amma jikoki da ‘ya'yanka mata suka haife su, wannan ba su da gado. Ka fahimta da kyau? Shi yasa ko ɗazu muka iyakance muka ce da jikarka wadda ɗanka namiji ya haifa, ashe jikarka wadda ‘yarka mace ta haifa ba ta da gado a kanka. Da haka suke cewa banuna banu abana'ina wa banatuna banuhunna abna'ur rijalil aba'idi. Banuna, in kana son ka san suwa ƴaƴanmu, banu abna'ina su ne ƴaƴa wanda ƴaƴanmu maza suka haifa, duk wannan suna cikin ƴaƴanmu, za su ci gadon mu. Wa banatuna, amma ƴaƴanmu mata, banuhunna, duk abin da suka haifa na ƴaƴa, abna'ur rijalil aba'idi, ƴaƴan waɗansu mazajen ne can ba ne santa, ba ƴaƴanmu ba ne ba, ba za su ci gadon mu ba. Akwai dangantaka amma ba gado.
Idan mutum ya yi tsintuwa kafin ya fara shela sai ajali ya sauka masa, yana da niyyar shela kuma gashi ba wanda ya sani, magada suka sa a gado, yaya matsayinsa?
Tunda ba su sani ba suka sa a cikin gado, babu laifi a kansu. Allah baya kawo mutum da abin da bai sani ba. Shi ma babu laifi a kansa tunda ya mutu bai kai ga yin cigiya ba. Shi yasa ake so da ka tsinta din ka sa shaidu, ko da baka fara cigiya baka sa shaidu, kaga amfanin sa shaidun ya fito a nan gurin cikin wannan tambayar.
Idan mutum ya yi cigiyar shekara guda bai zo ba kuma kuɗin ya kai na zakka, shin zai cire masa zakka?
A'a, idan dai har ya kai shekara guda bai zo ba, to a wannan lokacin sun zama nashi. To tun da sun zama naka, zaka hada da kuɗin ka na da sai ka fitar musu da zakka gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Sai in ya zanto lissafin fitar da zakkar ka ya riga ya wuce tun cikin watan Rajab, lissafin tsuntuwa ka yi tun Rabiul Awwal, yanzu Rabiul Awwal ya zagayo, mai kuɗin bai zo ba, sun zama naka kenan. To yanzu kuma su zaka fitar musu da zakkar su kenan su kadai. Daga nan gurin sai ka sa sauran kuma cikin dukiyarka, kuma ya shafi duk shekara ka fitar da dukiyarka yadda ka saba cikin watan da ka saba.
Malam, shin ya halatta mutum ya ga tsuntuwa ya ki ɗauka?
Mun karanta a baya.
Kamar mutum da ya ga tsuntuwa, ina tsuntuwa kuma bai cikiya ba ya cinye, sai kuma ya ji wa'azi, wato ya yi tsuntuwa yana cinyewa sai kuma ya ji wa'azi, Ya daina.
Da can bai san hukuncin ba ne ya daina. Yake yanzu shikenan sai ya daina. Daga lokacin da mutum ya ji sai ya gyara al'amuransa. Sai dai abubuwa da duk mutum ke yin su bisa kuskure, in suna da ta'allaki, suna da alaka da haƙƙin mutane, in an zo an tambaya dole zaka biya. In ko ba zo da ma shikenan ya zama naka. Yanzu laifinsa shine laifin rashin cigiya. Ita kuma tsuntuwa dama abu guda biyun nan in ka san baka da su kar ka ɗauka. Abu na farko ƙarfin rikon amana. Abu na biyu ikon yin cigiya da shela. Ko da kana da rikon amana in baka da shela ba za ka ɗauka ba. Ko da kana da zafin shela kai da san kira a garinku amma ko baka da amana ba za ka ɗauka ba. Dole sai abu guda biyu sun haɗu.
Malam, assalamu alaikum. Akan bayanin da aka yi kan zuna, to ina hukuncin cin naman gafiya da kyanwa, bera na daji da gida?
Waɗannan dabbobi shin suna farauta da haƙoransu ko ba sa yi? Duk sun shiga cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sun shiga cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin gafiya da cin kaza da cin duk wannan abin duk daidai wanda ke zuna min as-siba wa zu mikhlabin min at-tayr haramun ne da nassan hadisin annabi, ba yadda za mu kauce masa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum akan bayanin da kai na gado. Shin idan aka samu shi wanda ya bar gadon baya da ɗa sai ‘yan uwa, to ‘yan uwansa wanda suke uba ɗaya da shi ne, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya za su gadon ko har wanda suke uba ɗaya?
Su ga ka'ida idan aka ce ga ƴan uwa uwa ɗaya uba ɗaya, ga ƴan uwa waɗanda suke uba ɗaya, suwa suka fi kusanci? Wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Sai in ba su ne na uba ɗaya suke cin gado. Ka fahimta? Wannan duk yana daga cikin abin da in Allah ya kai mu gobe da darasin da za su biyo baya da suka shafi gado za mu ƙara bayani a kai.
Yace ina da
Daga guda biyun nan da suka daga hannu shikenan. Faɗi mu naka.
Allah ya gafarta malam, kamar mutum ne saura wata ɗaya ya rage a kayan da yake cire. To sai ya rasu, kafin a raba gado da a cire zakkan ko kuma.
Za a fitar masa da zakka. Dama idan mutum ya rasu kafin a yi maganan gado sai an lura da al'amura guda huɗu. Abu na farko mu'unatu tajhiz, abin da za a yi tattalin sa zuwa kabari. Ciki za a sai likkafani in ba a samu wanda ya bayar sadaka ba. Ciki za a biya waɗanda za su yi masa wanka in ba a samu wanda za su yi masa wanka sadaka fi sabilillah ba. Ciki za a biya masu haƙan kabari in ba a samu wanda za su gina kabari sadaka ba. To bayan an yi wannan mu'unatu tajhiz, abu na biyu da za a yi da dukiya shine sai a duba bashi. To wajen bashi shine suke cewa iri biyu ne, akwai bashin Ubangiji, akwai bashi na bayi. Bashi na Ubangiji shine kamar wanda ka faɗa, ga zakka ta zo ta wuce bai riga ya biya ba, ko saura wata ɗaya ta cika bai riga ya biya ba, duk za a ɗauka a fitar da zakkar wannan. Ko ta shekarun baya adadin shekaru duk bai biya ba, duk sai an cire idan an zo kafin a raba gado. Sai an yi dakata an gama, ya za ka yi tambaya cikin tambaya? Duk idan aka wannan sai an biya wannan bashi na Ubangiji kenan. Haka kafara na ciki, kaman kafara ta hau kansa ne ya ce da miskinai 10, kafara rantsuwa kenan, ko ya musu tufafi sai bai yi ba, duk za a ɗauka cikin wannan ayi. Ko kafara ta yantar da bawa ta hau kansa duk bai yi ba, za a ɗauka cikin wannan duk ayi. Duk wannan ba su suka da ke da alaka da Ubangiji kenan. To ganin sai ba su suka na bil adama, ba su suka na bil adama mutane da ke bin sa bashi, wannan na bin sa kaza, wannan na bin sa kaza, duk a biya musu. To a nan malamai ke yin saɓani da bashin Allah da bashin mutane, wanda za a fara gabatarwa? Waɗansu malamai suka ce a fara biyan na mutane, tunda shi Allah alganiyu ne. Dan kana je da wannan ya kare kuma wannan bai abin nan ba. Waɗansu suka ce a fara biyan na Ubangiji subhanahu wataala, idan sun ɗauki umumin hadisin fadainullahi haqqu an yuqda, fadainullahi haqqu an yuqda. To daga nan gurin sai wasiya, a duba in yayi wasici da dukiyarsa cewa a bawa na kaza, sai a ɗauka a baiwa wani. Daga nan abin da ya rage bayan waɗannan al'amuran to shine za a raba gado a ciki.
Amma malam, wanne ne fi cancanta a ɗauka?
Duk ɗaya ne, duk wanda aka yi. Ka fahimta? To sai kai me kace kai?
Malam, magana kan farauta da aka ce dabbobi wanda suke duk farauta da bakin su suke kama ba da ci ba. Farauta dai ina ga shi ne wanda za a samu dabban da ta kama wani abu mai rai da bakinta ta kama ta kashe shi ko kuma ta iya bari a nan wajen, shi ne farauta. Har yanzu kuma da cikin dabbobin ana samun waɗanda za ka samu suna ta yin wannan fiƙar amma kuma ba sa kama wani abu da ransa kashe, sai dai abin da kamar mutane ke iya ci kamar mutane su abubuwa da wanda mutane ke ci, amma su suna cin wannan fiƙa ɗin. To nan da ƙasa cikin farauta kenan suna farauta.
Abin da muke magana Dabba ba a ce mata as-sabu'u. As-sabu'u wanda jam'insa shine as-siba'u, sai in tana da siffa guda biyu, za ta kai farmaki sannan kuma za ta gatsa da haƙorinta. Wadda take kai farmaki ta buge abu da ƙarfin jikinta kawai ba ta gatsa da haƙorinta ba, kaga ba ta shiga cikin wannan ma'anar ba. Da haka suka yi saɓani dangane da cin naman giwa, ya halatta ko bai halatta ba. Tunda giwa shin da haƙorinta take kashe abu? Daidai da ƙarfin jikinta. To ta kaga ba za ta shiga cikin zuna ba. Duk da cewa wannan saɓani ne, yanzu ba ma fagen cewa mu rinjayar da wanne ne yafi ƙarfi, amma da me haifar da sabanin? Saboda ba ta da wannan nab da take kama abu ta kashe da shi, galibi da ƙarfinta take kashe abu. Waɗansu kuma suna ganin tana kashewa da ƙarfinta kuma tana amfani da wannan hauren ta ɗin. To da kaga dole a samu wannan dabbar da take asabu, ita ce wadda take kai farmaki sannan kuma ta gatsa abin da wannan fiƙoƙin ta ɗin, nab ɗin kenan. To wannan ta shiga ciki, ba za a ci naman ta ba.
Malam, ni ina ganin farautan ne ba bai fahimta ba.
A ya fahimta.
Ni ina ganin gafiya yake ƙoƙarin karewa malam.
Shi yasa na bashi a jumlace dukkan wanda idan mutum bai fito fili ba kuma kar ku fito da shi fili, shike sai a ba da ansa. Ina jin shi, ni na fahimci me ya tambaya, kuma shi na tabbatar ya fahimci amsa da na bashi. Ni da shi kowa ya sayawa kowa, shi kenan tafi haka a daidaita